Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. A'a Hafsat.
Na gajiya.
Lafiya kalau wallahi.
Ya ofis?
Alhamdulillah.
Ina ta kiran wayanka gabaki ɗaya a kashe.
To ran nan ne na sa a caji a ofis, na sa wayar a caji. To sai na aiki masinja na ya je ya siyo min ruwa mai sanyi. Saboda mun dan samu matsala kwana biyu ba wuta, kuma janareton mu ya dan lalace. To shi kuma sai ya tashi ya tafi nasa sabgar.
Okay.
Ni kuma na fita na je in duba reserve ɗin mota na in gani ina da mai, in babu in tashi direba na ya je ya ƙaro min, ko da gidan man nan na AA Rano ne ko Azaman ko gidan man nan na Hajiya Mariya.
Eh.
To wai kuma fitar da zan yi, ashe shi kuma ɓarawo har ya shiga ya zara waya. Gaba ɗayan harkoki sun tsaya min cak.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Billahi lazi na nake dai bani da ma wani confidence.
To.
Amma karki damu. Ai nan da nan ma na riga na ba da odan a tafo min da su daga Dubai. Guda biyu ma za a kawo mana.
Okay.
Eh, da ni da ke. Saboda su zama original. Nawa 8 sim ne, wato mai layi takwas. Kin ga ai layukanmu na Najeriya ai ba su kai takwas ba. To kin ga da extra. Ke ma naki layi takwas. Saboda in case in ba wannan network din ga wannan network din.
To shikenan, tunda kana da abubuwa da yawa bari in baka tawa.
Zan ji ba. Allah. Hafsat, Hafsat, Hafsat. Babban suna Hafsat. Hafsat. Hafsat mai babban suna.
Gashi.
A'a.
In yaso sai ka yi amfani da ita kafin a kawo mana.
To ke kuma fa ba wanda zai yi kolin ɗinki?
A kaka damu. A ba wani abu.
To shi kenan.
Uwar gida sarauta ta bata. Ai wato kin ga fulawar nan? Wannan fulawar idan da ware sai na ƙara wata daga can. Kin san fulawa fa irin wannan fa idan ta sanyi ta zo ta wannan bajewar ta daɗa wa gida sanyi, tana sa magidanci ya ji baya son fita. Kin ga ni gaba ɗaya ma bana son na je waje. Na cikin gida na kawai na rakuya a gindin fulawar nan. Aha.
Mai gida,
Na'am.
ni fa na gaji da cewa yau ka ce kana hutu, gobe ka ce kana hutu, har yanzu hutun nan bai kare ba ne wai?
Ya da Allah. An zo gurin tun da zancen kike so mu bari in zauna. Ai baki sani ba, ai ritaya ne. Ritaya. Da na yi aikin na koyar, na ƙara koyarwa. Yara ɗalibai yan cakwai-cakwai sun zama wani abu saboda ni, ana ta yabo na an wannan. Sai na ce to na yi ritaya. Na zo wani geji da zan huta na zauna ƴaƴana su gani. Ƴaƴana da iyayena kowa ya gani. Yanzu kawai fansho na da gratuity nake tsumi.
Mai gida, ni fa na ji raɗe raɗin cewar an kore ku a aiki saboda wani cin amana da kuka yi.
Na'am. Habba da Allah, ya kike wannan magana? Wannan makaryacin ne munafikin ya zo ike ta so sai ya haɗa ki da mijinki na aure. Har a cikin an yi sa kubu a ce wai nai wani ba daidai ba a gurin aiki? Ritaya ne. Tsabar ƙwarewa ta ce nake ni ma zan ɗan huta wannan ɗan samu ɗan sarara nan da wani lokaci takara zan tsaya.
A baby, wani abu ne ya kawo ni gurinki mai matuƙar muhimmanci na gaske. Saboda so nake yau ɗin nan in ɗauke ki gaba ɗaya in kai ki gidan ƴan uwana da abokan arziki da waye a gaisuwa, in nuna masa cewar ga fa matar da zan aura. Eh, daga nan kin ga muka gama wannan gaisuwar, muka idar da gaisuwa, sai mu runguɗa sai mu tafi gurin shayi. Sai mu kama VIP daga ni sai ke. Idan muka kama VIP muka gama shan shayi, to fa sai fa abin da fa inda fa burki ya tsaka. Sai mu more soyayyar mu daga ni sai ke.
Dama manufar da take zuwa da kai guri na kenan? Manufar da take zuwa da kai guri na kenan? To ka sani ni ba lalatacciya bace irin ka, ka gane? Ka je can, ni ina da tarbiyya. Na san me nake, ina da tarbiyya. Ka je can ka nemi lalatacciya irin ka, amma ni ba lalatacciya bace.
Ai ka baby.
Ke, ki gida. Ke.
Na wuni oga. An wuni lafiya? Ai tun da safe oga nake ta zagaye-zagaye, nake ta wannan, ina son in je wajen aiki, to sai aka dan samu wani arashin zance, aka samu wata matsala, sai aikin bai samu na je ba, sai na dan tafi wani guri. To daga nan kuma wallahi dai sai na rasa ina kaina iki, sai na out of sense in ji bature, shine kuma dai ban san ina na tsinci kaina ba wallahi.
Ya yi kyau.
Isa in nuna maka gurin aiki gaba ɗaya totally bana ganin ka. Abin da nake ji a gari kana ɓata yaran mutane da tarbiyyar su shine na zo dara ta ci gida kina a gidana ƙanwata ita ka zo kake bushewa kunne.
Sharin shi ɗin ne wanda ni ba hali na ba ne. Babanmu shine limamin masallacin unguwarmu.
To ni ma zan kamanta maka shirin shi ɗin yanzu yanzu na ba da daɗewa ba. Albarma ƙwaya ɗaya ce tak wacce zaka ci albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
A inda za ka yi mun abu ba dan annabi ba, bar abinka.
Ani kira ni ka. Kire a ta. Yi waje. Yi waje.
Sai dai tsani.
Kakan ka yanke in ka yanke
A'a, tsani ne.
Ashe dai kuna nan, salamu alaikum.
Muna nan muna ta kasafin wannan labaran ƙanzon kurege.
salamu. Wannan wayar in ka yanke shi daga nan zuwa can.
Alminiyo ce fa.
Ina ba albijin da ita ke jirgin sama.
Ka datse ta ka nemo gurin da ake jirgin sama an kama ka. Ƙwara ka ga katako tare guda ka sata, ka samu wani kafinta kusa da kai, ka bashi kawai sai yi kujeru da shi.
Ashe haka wahala neman aikin nan yake da wuya.
Mun yi saki na dafe a baya.
Billahi lazi duk ofis ɗin da na je na miƙa musu takardan kammala firamare ɗina sai a ce min ba zan samu aiki.
To ai kai matsalar ka da ka fara makarantar Baban Ladi gudu kai ba gama ba.
Mun yi saki na dafe wallahi. Mun yi saki na dafe.
Ka fara ka gudu.
A na gama mana. Ina na biyar ana dab da a shiga na shida sai na ware.
Kai ka gama?
Ina wa aji
Ka gani?
Kai ka gama?
shida muka yi yes.
A to.
Kama baka gama ba.
Alfarma ce fa. Ni fa da ka ajiye ku ban koma ba.
Baka gama ba. Ko inda na je sai su ce min da ma NCE nake da shi. To ni na rasa ma meye mafita akan wannan abu.
A to wata waƙar Muhammad na gudu ce. Ina mafita tsakaninmu. Ina mafita tsakaninmu.
Wai jama'a ne tambayo. Da wannan tsayawa cikin ana furin mai yadda za a ci da iyali komai, menene mafita?
Ai, Allah ban karya ba wallahi. Ye?
Me mafita?
Ka san abin da ya fi tayar min hankali?
Mafita yana daga gare ku. A'a.
Rashin ajiyayyen abinci a gidajenmu.
To ni gashin ma.
To
Sai fa ka siyo za ka ci a girka ma.
To ni ma ban da ba magidanci ba ina saurayi na hankali na ya tashi saboda ba ni da aikin yi.
Katilan makatula.
yanzu jama'a dai, yanzu jama'a menene a mafita nake tambayo?
An daina bani bashin indomi.
Yakwa ga mafita. Wannan tasha ta kusa da mu wacce ake lodin Zamfara.
Eh,
Mu je ni kawai.
eh,
Kai kai lodin Zamfara. Kai kai lodin ɓangaren Katsinan nan. Ni kuma wajen Azara Katagum.
eh.
Ɓangaren Maidugurin nan har daga nan zuwa Doron Baga kawai sai in yi lodi a sallame ni.
A wannan maganan ba a haraba ta take ba.
Wannan kai baka san harabar zance ba shi yasa.
Ba ka da harabar zance. Ba ka da harabar zance.
Yanzu kun san mafita?
To, a mu ko muke ne.
Kuna san mafita?
A Na'ima, Na'ima, sanda zuwa.
Yawa, sannun ku Hajiya.
Yauwa, ya makaranta?
Lafiya ƙalau, mun same ku lafiya.
Lafiya ƙalau wallahi. To Allah dai iya albarka, Allah ya albarka. Na'ima, da ana zuwa ana ɗan gaishe ni, yanzu kuma an ɗauke kafa ko dan an daɗa girma ne kuma.
Wallahi Hajiya ba haka ba ne, kin ga makaranta. Wallahi shi yasa kika ga bana zuwa, amma mun kusa gama jarabawa, kwanan nan zaki ringa gani na.
To ina babar taki, ina su Kausar?
Suna nan ƙalau. Duk za su zo, duk zan kawo miki su.
A ci gaba da karatu, ai mu karatun muke so. Ko bayan ranmu ku dinga yi mana addu'a. Ubangiji Allah ya albarka.
Ga wannan daman Abba ne ɗazu lokacin zan fita makaranta ya ce in na tashi in biyo in kawo miki wannan kuɗin.
In ji Abba?
Shi ya bani ɗazun nan ya ce in kawo miki in zan da daga makaranta.
Allah ya albarka.
Amin amin Hajiya.
Allah ya albarka.
Amin amin.
Allah sa a gama da duniya lafiya.
Amin Hajiya, ki daina kuka.
Ai dole ne in kuka. Jin daɗi yana sa kuka. Farin ciki isa kuka, bakin ciki ma kuka ake sa, ballantana irin wannan farin ciki da na samu.
Ki daina kuka Hajiya.
Allah ya albarka.
Amin Hajiya.
Allah ya albarka, abin da aka bayar Allah ya ba da dubunsa. Sai ga wannan ta shiga mota.
Amin Hajiya. A'a ba Hajiya. Bani aka yi fa in kawo miki.
To Allah ya.
Addu'a taki muke so a yi.
Ai addu'a ba za mu daina ba sai dai bayan ranmu, ba za mu daina addu'a ba sai bayan ranmu, Na'ima.
Ki daina.
Allah ya muku albarka.
Amin amin Hajiya. Yaya bayanan ne?
Baya nan, ya fita.
To shikenan, kya gaida baba idan ya dawo. In an yi hutu insha Allahu za ki gani.
To na gode, na gode.
Bara in je, sai an jima.
Allah ya saka da alheri.
Bismillah.
Allah ya saka da alheri. Na gode, na gode, na gode.